Tsakanina da shi kuma da maƙota, ko da an cuce shi, ko da an ƙware shi, shi ba zai nuna an ƙware shi ba, zai yi haƙuri. Sai dai Allah ya mai sakayya. Duka zaman da aka yi samun ba za a maƙota ba a samu wanda ya ce ga abin da ya mashi ba, sai dai maƙoci ce ga abin da shi Abdullahi ya mashi. Saboda haka mu abin da za mu ma Abdullahi du'a'i.
Tarbiyya daidai gwargwado ya koyar da mu, ya koyar da mu kuma koyar da yaransa, tunda shi bisa tunanin shi dai dole dai shi dai inda a karatu ne yara gaskiya yana son yara su dinga yin karatu. Ya sa yara a makaranta.
Ni dai na shekara aƙalla wajen 18 ko 19 da shi. To muna zaune da shi lafiya da dukkanin abokan zama. Bai taɓa min abin da irin zan ji yau raina ya ɓaci da sunan bari in je gida in faɗa ya min wani abu na ba daidai ba, ko kuma ya min wani abu da zai zama zargi ne a tsakanin shi da abokiyar zamana. Yana zaune da mu ne tsakanin shi da Allah, babu wani bambanci irin wanda misali ake tunanin wasu suna yi. Duk abin da ya wancan na hidima zai ma wannan, abin da ya ma wannan akan yara zai ma wannan. Yaran mu kansu guda ne ya haɗe su, bai iya bambanci ba, bai nuna mana ba. Don haka mu ma ba mu da matsala da wannan. Ya ba mu tarbiyya sosai tsakaninmu da mu da yaranmu. Ya kula da mu wajen harka addini, ya ba mu taimako. Kamar misali harka zuwa program Husainiya, to lalle Abdullahi ya yi bakin ƙoƙari a kai, saboda in ce in kawo misali da kamar zaman Ashura, da karen da aka fara zaman Ashura, idan ya ajiye mana mota kullum har sai an rufe zama, sai dai kai ka ki zuwa, ba wai don ba abin zuwa ba. Idan motan haya za mu je, to Abdullahi sai ya ba mu kuɗin mota zuwa da ya kuma ba mu na kashewa. Ko da misali mun je gurin yana ya gama mun shiga mota, to ba fa zai ba gurin ba, ka'ida ne sai ya tabbatar motar mu ya tashi sannan zai biyo baya. In mun tsaya a mota zai tsaya. Da haka ne kullum muke tafi da harkar mu har Allah ya sa a rufe wajen program. To kuma kowanne ma program haka yake gaskiya.
Da mahaifina ban taɓa, ni na taɓa mishi kuskure, amma shi da yake mai yafiya ne, bai cika riƙe abin a zuciyar shi ba. Ko ka mishi ma yakan zai maka nasiha a kan shi ka gyara shi, abin ba mai kyau ba ne. To kuma ta ɓangaren ilimin mu gaskiya mahaifinmu yana tarbiyyantar da mu akan haka, saboda da bokon da islamiyya duka duk ya ba mu wannan.
Babanmu ya koya mana tarbiyya fiye da inda ba a zato. Kuma babanmu a rayuwarsa yana so mu yi karatu. Kuma karatun nan Allah ya yarda muna yin shi. Kuma babanmu ya koya mana tarbiyya da irin zama da mutane da kuma babanmu ya fita haƙƙin al'umma, kuma babanmu ya fita haƙƙin maƙotansa.
Baba sun Abdulmutallib ya riƙe ni amana kamar 'yar da ya haifa a cikinsa. Idan ba ka faɗa ba ma ba za ka san ba 'yar shi ba ce ni. Saboda ya bani tarbiyya wadda ta dace da ni.
Yana da yawa. To amma saboda halin zuciyar mu tana da rauni, in muka tunani ba za mu iya daurewa ba. In na yi tunani ba ni iya daurewa, sai na zubar da hawaye. Ba kuma tunanin komai ba, tunanin halinsa da yake tare da jama'a da kuma abin da yake wa jama'a, kuma da irin laifukan da jama'a suke mushi yana kau da kai, ba da iyaka. Allah sai ɗan iyakar wannan.
To Allah dai isa ni da wuri, saboda yadda muka yi zamantakewa da shi, ko ta mahaifi da ɗansa sai haka, alhamdulillah. Allah ya karɓi shahadarsu tare da wanda suka shahada gaba ɗaya. Alhamdulillah, bawan Allah ne wani Allah ya zaɓa daga cikin bayinsa, domin Allah yakan zaɓi mutum akan abu ba tare da tarbiyyar iyaye ba. Dan abin da yake tare da shi, ni da Allah ya haɗa ni da shi a nan Zaria, dangane ta hanyar kasuwanci, to ko uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya sai haka game da yadda muka yi zamantakewa da shi. Akan addini kuwa, kula da addini, to wannan shi ma wata baiwa ce wacce Allah ya bashi. Kwarai ƙwarai, riƙon amana. Akwai wani abu da ya taɓe mu Lokacin da Allah ta'ala ya bashi ikon sayan wannan fili, to lokacin ana hanyar nan daga Randa zuwa Commercial, sai na ce da shi, Alhaji Abdulmutallab, kaga ana sai da tifar ƙasa, ya kamata ka saya kai ma ka ci gaba da aikinka. Sai wallahi sai ku ni ba zan sai ƙasar sata in gina gidana da shi ba. To wannan abu ya sa na sallama masa 100% a al'amarin rayuwarsa ta baiwa irin wacce kowa.
Wallahi ni dai tsakanin zamana da shi bakina ba zai iya furta yanayin jin daɗin zaman da na yi da shi ba, domin yanayin jin daɗin zaman da na yi da shi ɗin yakan sa in ji tamkar ba zan kuma yin aure ba, saboda a tunanina ba zan iya samun wani miji wanda ya kama da shi ba. Sannan a taƙaice ɓangaren ibada akwai abin da nake tunawa dangane da shi wanda yake matuƙar kaman razanar da ni. Ni ina ɗaukan kaina kamar mai rauni a wurin ibada ba kaman shi ba, domin akwai lokacin da ya sai da ya shekara guda yana ramuwan sallah, saboda yana tunanin a lokacin da yake yaro sallah ta zama wajibi akan shi yayi wasa da ita. Wannan abin lalle ya burge mu matuƙa, ya nuna mana cewa shi mutum ne mai ƙwazo wurin ibada.
In ya dawo sai ya tambaya, in ya dawo daga kasuwa sai tambaya ya ce yaran nan sun yi sallah, wanda duk bai yi ba ya fito da su, ko kuma in bai gan mu a tsakar gida ba zai bi kowacce ya ce lafiya kuke, mu ce lafiya lau muke.
Da shi ban taɓa samun saɓani da ni da shi ba a gaskiya. Kuma tarbiyya daidai gwargwado ya koyar da mu. Ya koyar da mu kuma ya koyar da yaransa, tunda shi bisa tunanin shi dai dole dai shi dai inda a karatu ne yara gaskiya yana son yara su dinga yin karatu. Ya sa yara a makaranta yayin da shi har ma yaro ma ya dawo ya same shi a gida haka bai je makaranta ba ya dinga yin faɗa kenan.
Ni dai ni kamar uba ne a wurin shi, tunda yana auren yarinya wajena. Ta yake aure kuma suna tare, Allah ya mishi rasuwa. Saboda haka ni ba abin da zan ce sai dai in ce Allah yi ma Abdullahi gafara. Allah ya gafarta mishi, mu kuma Allah ya ba mu sa'a tare da su.